To assalamu alaikum, ina ma abota son kallon fassarar Indiya Hausa. To ina wa kowa da kowa fata alkhairi. Idan kana ka dinga kallon sabbin fina-finai abin da ya shafi fassarar Indiya Hausa, to dan uwa, wannan bidiyon naka ne, wannan bidiyon naka ne, amma kar ka manta ka mana subscribe, kar ka manta kuma ka mana liking da sharing wa ƴan uwa domin su ma su gani, domin su amfana. To yayi kyau. A da farko, duk wanda yake so ya dinga samun fina-finai sababbi abin da ya shafi Indian Hausa kuma da fassarar Indian Hausa zafafa, kamar yadda kuke ga wannan fastocin, insha Allah duk wanda yake buƙata, muna da VIP group, muna da normal, duk wanda yake bukatan ɗaɗɗaya ko kuma wanda yake bukatan complete a sashi na sari na wata-wata, ko a ina kake za ka yi mana magana domin mu kuma mu ɗauke ka mu saka sarin biyan kuɗi, wato na wata-wata. A Cote d'Ivoire kake ko Alger, ɗan uwa, dukkan nan muna ansan kuɗi daga nan, insha Allah muna iya tura mutum fina-finai lafiya lau ba tare da mutum sai ya sha wata wahala ba. Ko ƴan uwa, mafi yawa mutane zama wanda muke tare da su mafi yawa ta nan yanzu suke kallon fina-finai, sakamakon yanzu YouTube ba ta ba da dama domin a ɗaura fim ɗin complete sakamakon copyright da muke fama da shi, insha Allah. To masoya, duk wanda yake buƙata, insha Allah zan sa muku number akan screen, sai ka mana magana, mu kuma insha Allah mu ɗauki ka mu saka cikin group namu ta VIP, wato na wata-wata. Muna amfani da Telegram ne insha Allah, kuma za mu ajiye number mu ta WhatsApp, sai ka mana magana insha Allah, kuma za mu ajiye link ɗin mu na Telegram duka dai, duk wanda yake buƙata sai ya mana magana, mu kuma mu ɗauke shi.
Ko a Najeriya kake, ko a Libya kake, ko a Niger kake, ko a
Cote d'Ivoire kake, yake yan uwa, kar ku manta, ina kuma yan downloading wanda suke so su dinga downloading, ko kuma zan ce yan download wanda suke turowa mutane fina-finai, kuma ba bar ku baya ba, duk ranar Lahadi da duk ranar Laraba insha Allah muna cire fina-finai sama da kwara 15 zuwa 20 haka.
ko Alger, ko a Najeriya
Duk wanda yake buƙata shi ma insha Allah ka ɗauki number mu, insha Allah ka je kai dan download ne, insha Allah mu kuma za mu faɗa ma sarukan ka na dan downloading.
Dan uwa, ko a Najeriya kake ko
To yayi kyau, dan wani wanda yake buƙata sai mana magana.
Dan uwa, ko a
Ko dai dan uwa, kar ku manta da liking da sharing wa ƴan uwa domin su gani kuma domin su amfana.
Dan uwa, ko a
Allah ya sa mu dace masoya.
Dan uwa, ko a Najeriya kake, ko a Libya kake, ko a Niger kake, ko a Cote d'Ivoire kake,
mana ana masu subscribe, gaskiya muna jin daɗin haka kuma da yawa da musamman ga mutanen da suke Libya, gaskiya muna godiya sosai saboda sun ba mu haɗin kai yadda ya kamata, kamar yadda muke ɗaura musu fina-finai za a fa su ma insha Allah suna mana ƙoƙari, ba karin ƙoƙari suke mana ba.
Uwa, ko a Najeriya kake, ko a
Muna godiya, muna godiya, sai Allah ya saka da alkhairi. To yayi kyau, musamman ma dan ce 'yan Nijar, Allah dai ya biya 'yan amana. Ina wa kowa da kowa fata alkhairi su ma, da kuma 'yan Alger da kuma Cote d'Ivoire, Ghana. Kai jama'a, zan ce in na fara lissafa gaskiya ba ta karewa. Saboda haka guys, 'yan amana, mu jami a group ɗin kallon fina-finan Indiya Hausa a wannan lokacin. Ɗan uwa, idan baka ganin irin fassarar Indiya Hausa, idan kana zuwa kana jerin wasu wajaje daban domin neman kuɗi ko wace, ba abin da yake ɗaukan ma kewa kamar ka zauna ka dinga kallon in ka shigo dare domin ka rage dare, ka dinga kallon fina-finan ka zafafa domin kana dinga samun nishaɗi kuma kana dinga rage dare. Allah ya samu dace. Mutanenmu, mu fa amana ce, amana ka ce sai dan amana. Guys, Allah ya samu dace.
Jima'i akan cewa Allah a sama yake. Amma 'yan bid'a sai suka haɗu suka ture waɗannan nassoshin, suka ainihin ce ba su amince da su ba, saboda in aka faɗi kaza to ai kaza, sai suka yi ta kawo son zuciyarsu suna kara nassoshin da su, sakamakon haka sai suka watsar da su. Sannan jur'a ita ce rashin kunya ko ƙememe ko shafa wa ido toka akan ayi wa nassi karan tsaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai mutum ya ce ba zai bi ba, sai me? Wannan ita ce jur'a, ƙarfin hali, mutum ya karan tsaye. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To siffar farko daga cikin siffofin da ake gane ire-iren waɗannan 'yan bid'an ita ce aljur'atu fi raddin nusus. Da Allah ku ji wani misali jama'a wanda ya zo a cikin littafin Mizanul I'tidal na al-Imam Az-Zahabi. Ubaidullahi dan Mu'az ya ce ya karɓo an abihi daga mahaifin shi Mu'az, annahu sami'a Amr ibn Ubaid. Amr dan Ubaid shine shugaban Mu'tazilawa a zamanin su. Mu'tazilawa su ne waɗanda suke gabatar da hankali akan nafsi. Su ne suke ƙaryata ainihin siffofi daga cikin siffofin Allah, irin cewa Allah a sama yake, Allah zai zo ranar alkiyama, Allah yana sakkowa ƙarshen dare, Allah yana da hannu, Allah yana da ƙafa. Mu'tazilawa duk suna ƙaryata waɗannan. To shine aka ji shi, shi shugaban yana cewa wa zakara hadithas sadiq al-masduq, da ya ambaci hadisin nan na 40 hadisi, inna ahadakum yujma'u fi batni Law sami'tu al-a'mash yaqulu hadha lakazzabtu. Yace da ni da kunne na na ji A'mash yana karantar da hadisin nan, zan ƙaryata shi. Walau sami'tuhu min Zaid ibn Wahab, kai da malamin A'mash ma Zaid dan Wahab zan ji shi yana karantar da wannan hadisi, lama saddaqtuhu, ya ce ba zan gaskata shi ba. Walau sami'tu ibn Mas'ud yaqulu hadha lama qabiltu, ya ce kai koda Ibn Mas'ud ne na ji yana faɗin wannan hadisin, ba zan karɓa daga gare shi ba. Dungurungun sai ya ce walau sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu hadha la raddadtu. Da manzon Allah zan ji da kanshi yana faɗin wannan, da na tura wannan hadisin. Walau sami'tu Allah yaqulu hadha, da Allah zan ji da kanshi yana faɗin wannan, la qultu, da na ce da Allah, laisa ala hadha akhadta mithaqana, baka yi alkawari da mu akan haka. Wannan ita ce jur'a fi raddin nusus inda ahlul biɗa wal ahwa. Suna da ƙarfin hali banza da magana kaji. A cikin littafin Mizanin da Itidal, al-Imam az-Zahabi ya rawaito wannan magana a mujalladi na 3, shafi na 278. Haka cikin littafin Siyar A'lamin Nubala a mujalladi na 6, shafi na 104. Allah ya kiyaye. Wa qala Amr ibn Ubayd aidan, bari ku ji wata magana kuma daga dai shi wancan mutumin, cewa yayi: law kanat tabbat yada Abi Lahab wa tabb fil lawh al mahfuz lam yakun lillahi ala al ibadi hujja. Yace tabbat yada Abi Lahab wa tabb, wai da a ce a cikin lauhul mahfuz da gaske take, to ba za ta zama hujja ba da Allah madaukakin sarki zai kama bayan shi a kan. Ma'ana ya ƙaryata, ma'ana ba ta cikin lauhul mahfuz, wai ko da tana cikin lauhul mahfuz ma ba hujja ba ce. Ina fatar an gane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Dan haka wannan ita shine mataki na farko na yan biɗa. To dangane da ainihin wato mataki na biyu fa, al'abasu fil masadir shar'iyya lil istidlal wa tashwihi, wasa da references, wasa da masadir. Ma'ana dan biɗa in yayi magana, in ka ce me hujja, sai ce duba Bukhari. In ka je ka duba Bukhari ba gani ba, sai ce to tafi ka duba Muslim. In ka duba sai ce duba Muwatta mana. In ka ce kai ni na gaji, ga Bukharin da Muslim da Muwaɗɗan, buɗo mini, sai ce kai jayayya kake so. Duk mun gwada su mun ga haka. Kawai wai suna ganin za su yi wasa da hankalin mutane wajen ba su hujja. Kawai ya tashi sai kama sunan wani littafi. Wani ya taɓa yin magana jama'a, wai sai ce wai a je a duba Aujazul Masalik. Shi wai a tunanin shi ba wanda yake da Aujazul Masalik. Sai na ce mishi Aujazul Masalik, ya ce akwai magana, ya ce akwai, ka karanta? Ya ce wallahi. Sai ce wai sai zai sai ce amma Aujazul Masalik ne wani babban littafi ne, shi ma a haɗe da ya gan shi a cikin makarantar Arabiya kaza kaza. Ne sai mishi kwantar da hankali. Na ce mishi Aujazul Masalik sharhin Muwaɗɗa? Yake eh. Nace ina da shi a mujalladi na. Sai ce wani babban littafi ne. Sai na ce saurare ni zuwa gobe. Sai na je na kwaso mai littafin gaba ɗaya, na ce wannan? Yake nace gashi buɗe mini. Sai ce a to wai shi yanzu yana buƙatar ya koma can Haɗeja don ya sake duba shafin da kyau. Nace to ai gashi nan. Ya za ku yi wasa da hankalin mutane? Abin da yake faruwa jama'a, akwai wasu mutane da suke auna tunanin iyakansu da tunanin kowa, saboda Allah ya kama wani zamani yanzu wai sai ka cika baki tukuna wai za a gane ko kai waye. Ma'anar wannan magana ita ce, wani yana nan littattafan shi jama'a kamar passport, ba su wuce yar kanta yar ƙwaya ɗaya ba, ɗan mukula haka. Wai tunanin da yake duk duniya babu wanda yake da littafi irin. Saboda haka duk sanda ya tashi magana sai takura tunanin shi a irin tunanin shi sai wannan magana. Na taɓa kai wani ziyara, wallahi sai bani tausayi. Littattafan shi gaba ɗaya ƴar kanta ce guda a ɗaki irin ɗaki na gargajiya na ƙasa. Sai yake kaga littattafan Najeriya ba wanda yake da irin. Shi Allah fa akbar, nace ai Allah ya maka baiwa, yake duk Najeriya. To tausayin da ya bani, billahi allazi la ilaha illa huwa, shekara 20 kafin wannan lokacin mai magana ina da littafan da sun ninka waɗannan so 50. Ba a yanzu ba, kafin wannan magana ina da littafan da sun ninka waɗannan so 50. Amma wai yanzu zamani ne Allah ya kawo mu. Na ɗaya, Ahlus sunna suna neman su zama ɗabi'ar su ta shiga irin ɗabi'ar sufaye. Na ɗaya, sai ka rinka faɗin kana cewa ni ne wani, a wuri kaza ne karatu, a gari kaza. Na biyu, ina da kaza.
Bid'a ne suke haka jama'a. Ahlus sunna ba sa irin wannan. Ahlus sunna ba sa irin wannan. In ba haka ba, annabi na tafi a Madina sallallahu alaihi wasallam, ya ga mace a tsugune jikin kabari, ya ce ki ji tsoron Allah, ki daina kuka, yi haƙuri, ɗanta ne ya rasu. Sai ta ce ilaika anni, da suka bani wuri. Anas mai riwaya ya ce walam ta'rif, ta san annabi ba ne. Ya aka yi bata san annabi ba ne? Ba wata shiga yayi wadda da an gan shi za a iya gane shi ne wani. Har Malam Bakar Gumi ya mutu rawanin kanshi bai kai ₦500 ba a wancan zamani, amma yana da yancin da zai sa rawanin da ya kai miliyan 10 tun a lokacin. Amma ba wannan ya damu Ahlus sunna ba. Abin da ya dame su a gyara addini, a yi addini mai kyau, a je a samu yarda Allah. Yasa dole muke faɗakar da ɗaliban Ahlus sunna yanzu da mutum ya taso sai ka ji in littattafan ne zai alfahari da su, sai ka ga ƴan littattafan da yake da su ba su kai sun komo ba, amma sai ka ga ya cika duniya da surutu. A in wuri kaza ya je diploma ko ya digiri, da an taɓa shi sai ce ni fa na yi digiri a wuri kaza, ni fa a wuri kaza ne karatu ni. Sai ka ga duk hayaniyar da yake yi, wato shi kawai so yake, shi da kanshi ne yake so ya bayyana shi wani. Bari Allah ya bayyana ka mana. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To na daga cikin wasa da hujja da yan bid'a suke ita ce at-tasdiqu bil qur'ani duna sunna. Akwai yan bid'a waɗanda sun yarda da Qur'ani ba su yarda da sunna ba, wai ana ce musu qur'aniyuna. An fi sanin su a Najeriya da yan ƙalaƙato, ba su yarda da Qur'ani ba su yarda da hadisi ba. To amma abin mamaki shine shi fa hadisi shi ya fara ruwaito alqur'ani, ba Qur'ani ne ya ruwaito hadisi ba. Mai wa ba ku faɗaka da wannan hakika ba? Domin Khadija da take ba da labari a hadisinta dangane da saukar wahayi, Aisha Allah ya ƙara mata yarda, cewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fita ya tafi ainihin kogon Hira. Hadisi ne take ba da labari, a cikin hadisin ne tace ran nan sai mala'ika ya zo mishi, daga ƙarshe har ya karantar da shi ayoyi guda biyar. Waɗannan ayoyin su ne ayoyin farko da aka fara jin labari na Qur'ani. A ina aka ruwaito su? Hadisi ne ruwaito su. In ka ce hadisi ƙarya ne, to Qur'anin ma fil jumla ya zama ƙarya ke. Domin shi hadisi shi ne ya ɗauko dakon Alƙur'ani ya kawo wa duniya. Yasa jama'a wajibi ne kai imani da sunna, kai imani da ainihin Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sannan saniyan, al-imanu bi ba'd al-kitabi wal kufru bi ba'd. Daga cikin ɗabi'ar 'yan bid'a ita ce yadda da wani sashi na littafi da kafirce wani sashi. Sai ya ce ya yadda da kaza. In ya ce ya yadda da kaza ɗin nan, sai ka ce ka yadda da kaza, eh, ka yadda da kaza, eh. To ai a cikin wannan littafin shine Alqur'ani, to ai kuma ga kaza, sai kuma a hau jayayya da shi a nan. Ma'ana Ahlus sunna suna yadda da Alqur'ani baki ɗaya, suna yadda da sunna ingantacciya baki ɗaya. To yan bid'a ku suna yadda da wani sashi su kafirce wani sashi. To a nan matsala za ta bayyana dangane da khawarijanci da murji'anci. Khawarijawa wasu mutane ne waɗanda sun san Qur'ani, sun san sunna, amma sai suka ɗauki zafin ra'ayi. Dan haka su kullum abin da ke musu daɗi shine duk wata aya da ta zo tana magana azaba ko jahannama ko kafirci, to ita suke jin daɗi. Su kuma murji'a sassauci ya yi musu yawa, yawan da sun san Qur'ani da sunna, amma duk sanda suka ji wata aya da take magana sauƙi ko hadisi rubus, wannan ne ya dame su. To Ahlus sunna kuwa sai suka tsaya ainihin suka zama kamar yadda Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasafa, sai suka zama tsakatsaki bainal wa'idi wal wa'd. A ce kar kai kaza, in kai kaza Allah yana da azaba, in ko kai kaza Allah yana da rahama. Kaga ana tsoratar da kai, ana kwadaitar da kai. Khawarija ku kullum sai su ce Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidan fiha. Sai a dawo. Su kuma waɗannan murji'a fa sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man mata wa huwa ya'lamu an la ilaha illa Allah dakhala aljanna, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Da ka ce la ilaha illallah zaka shiga aljanna. Wannan kuma su ce ai Allah ya ce da ka saba wa Allah to wuta zaka dawwama. To Ahlus sunna su annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bashirun ne kuma nazirun ne. To haka ake so mu zama jama'a. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sa'an na daga cikin ainihin wata siffa ta su ‘yan bid'a ita ce alkazibu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yin ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw adami li'tina'i bi tanfihi sunna, ko kuma rashin ba da muhimmanci game da tace sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jiya mun yi bayanai dangane.
Alif ya ce ba zai yi sujuda ba. Don haka da suka ɗago sai aka ce to kowa ya zauna. Don haka kaga wai Ali ne kawai a tsaye, sauran duk ka gansu a zaune suke. Yanzu jama'a, wannan addini ne? Ƙarya ce suka ƙaga kawai dan in an kalli addinin a ce wannan addinin ma shirme ne. To lallai ne sai kun yi ilimi jama'a don ku tace waɗannan hadisai. Ilimi na mustalahul hadis, ilimin jarh wa ta'dil. Allah ya taimaka. To sannan wata siffa ta huɗu ta yan bid'a dangane da abin da yake da alaka da nassoshi, wasa da hankalin nassoshi, ita ce katmun nususi, ɓoye nassoshi, ɓoye nassoshi. Ina son ku gane wani abu fa, waɗannan duk siffofin da ake faɗi asalin siffofi ne na Yahudawa, yan bid'a suka aro su. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashadd al-'azab. Su yadda da wani sashi su kafirce wani sashi, siffa ce ta Yahudu. Yan bid'a sun ɗauki wannan siffa. Yanzu zai kawo maka hadisi, ai gashi a cikin wannan hadisin an ce kaza, tunda kai Ahlus sunna ne sai ka ce na'am ka yarda, sai ka ce to amma dubi da kyau, wannan hadisin kuma ya zo da kaza, wanda kuma kazan nan kai baka yarda da shi ba, sai kuma ka ji ya ce a'a to ban yarda ba, kuma shi ya kawo hadisin. Wato shi zai kawo hadisin ne kawai ya hujja da shi a inda yake so. In ka nuna ɗaya ɓangaren fa kace to nan ma kuma yana nuna kaza wanda kai kuma baka yarda ba, madadin shi ma ya ce to ya yarda, sai kuma ya hau jayayya da kai akan hadisin da shi ya kawo maka shi. Wannan siffa ce ta yan bid'a, amma kun ga asali siffa ce ta Yahudu. To ga wata siffar, siffar ɓoye gaskiya, siffa ce ta Yahudu. Zina mutane biyu daga cikin Yahudawa suka da namiji da mace, sai suka kawo hukunci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce kaifa tajidunahu fi kitabikum aw kaifa tajidunahu indakum, yaya hukuncin mazinaci da mazinaciya a wurinku? Sai suka ce mu Allah ya ce duk wanda ya zina namiji ko mace a samu bakin gawayi a shafa mai a fuska, a sa yaran gari su musu yehu kawai a kore shi. Manzo Allah ya ce abin da Allah ya ce a littafin ku kenan, suka ce sai ce to ku je ku zo da littafin. Shine wawayen cikin su dama sun suka kawo wannan, sai masu hankalin suka ce to kun gani yanzu ya ce a kawo littafin, in aka karanta kuma fa yanzu yaya za a yi? Tunda su dama ba su shirya su yi aiki da littafin ba, dama wawayen cikin su ne suka ce a je a tambayi Muhammadu a ji me zai ce, wai a ji ta bakin shi, wato addinin ya zama Zaɓi Sonka. Da aka zo sai ce to yaya littafin sai ce sai suka yi ƙarya, sai ce a je a zo da littafin. Da aka zo da littafin sai suka haɗa baki, wane in aka fara jan bakin ka danne ɗigon jin ƙarami, a Shehu wa shekhatu idza zana ya farjumuhu ma, haka karatun ya ce, babban mutum da babban mace idan suka yi zina su jefe su. Da suka zo aka fara karantawa sai gashi ya danna ɗigon jin ƙarami sai ce ashehu wa shekhatu idza zana ya farhamuhuma. Manzo Allah yana da wani ƙwararren sahabi wanda shi ma tsohon rabran fada ne, ma'ana duk su ne waɗannan macutan sun yi sun tuba. Sai ce ɗage yatsanka, duk shegantaka ce mun santa, ɗage. Sai ɗage. Ba su shirya ba. To duk ɗan bid'a bai shirya aiki da hujja ba. Za ka ga ɗan bid'a yana karantar da kai Ihya'us Sunna. Ihya'us Sunna ta ce haramun ne a aske gemu, amma sai ga ya aske gemu shi kwalkwal kuma yana karantar da kai Ihya'us Sunna. Ba su shirya aiki da nasi ba. Su abin da suka shirya kawai in an yi karatu daga ƙarshe a zo a rinka addu'a ga azzalumai suna kawo kwangila ana ci. Ba su shirya aiki da karatu ba. Don haka ɓoye nassi na daga cikin siffa ta ainihin 'yan bid'a. Allah Maɗaukakin sarki ya raba mu da ita. Sannan tahrifun nusus, canza nassi daga yadda yake. Canza nassi yana ɗaukan ma'anoni kamar guda uku. Na farko tahrifun lafzi, lafazin sai su canza shi, kamar yadda aka ce farjumu sai suka mayar da shi farhamu. Yanzu Allah a Alƙur'ani cewa ya Ar-Rahmanu alal arshi stawa, yan bid'a sai suka kawo lanjaye suka ƙara, suka ce istaula. Istaula ita ce mamayewa, shi ko Allah cewa ya daidaitu. Yan bid'a sai suka canza lafazin, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i. Abu na farko kenan. Abu na biyu tahriful ma'ana ma'a baqa'il lafzi ala ma huwa alayhi. Idan lafazin ya zo sai su bar shi a yadda yake, amma in suka zo fassara sai su canza ta. Yanzu wancan da ya fassara qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi Yafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Kalmar yajma'una tana nufin tarawa, suke tarawa. Sai fassara ta da yajtami'una, suke taruwa. Ya bar lafazin yadda yake, amma da ya zo fassarawan sai fassara ta daban. Yanzu dubi da Allah yake cewa wa ma qadarullah haqqa qadrihi, wa ma qadarullah haqqa qadarihi iz qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay'in qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. Wannan ayar abin da take cewa Yahudawa ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba. Domin me? Domin cewa suka yi Allah bai saukar wa ɗan adam komi ba. Allah ya ce a'a, kar ni haka da ku. Littafin da Allah ya aiko da Annabi Musa kuke rubuta shi, kuna ɓoye da yawa daga ciki, kuna bayyana kaɗan. Waye ya saukar da shi? Ai Allah ne ya saukar da shi. To abinda nake so in ce, kun ga yanzu ayar kun ji abin da take magana. Yahudawa ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi. Amma masu tafsirin ƙasar nan ne suke fasara cewa suke wa ma qadarullah haqqa qadari. Wa ma qadarullah, abinda Allah ya kaddara, haqqa qadarihi, kaddara Allah gaskiya ce. Nassin yayi gabas, su kuma sun yi yamma. Fassarar gaba ɗaya sun canza ta daga inda take. Sannan annau salis tahriful adilla an mawadi. In suka ga dalili sai su kawar da shi, sai su ɗauko wani abin da ba zai zama dalili ba sai su aje shi a wuri. Wannan siffa ce daga cikin siffofin ɗan bid'a. Allah madaukakin sarki kiyaye, kuma Allah ya raba mu da ita. To idan muka dawo domin ci gaba da gano dalilan ko kuma hanyoyin da 'yan bid'a ke bi wajen hujja da karɓan hujja, sai mu gane istidlaluhum bin nususi lil i'tibadi la lil i'timadi. 'Yan bid'a suna kawo hujja ne da nassi ba dan su dogara da ita ba, sai dan ta goya musu baya kawai. Domin zai gama kawo maka hujja akan kaza, in ya gama kawo maka hujja sai ga shi ma ba aiki yake da ita ba. Yanzu ku dubi irin yadda 'yan bid'a suka ci amanar shari'ar musulunci a ƙasar nan jama'a. Sanda magana ta taso dangane da shari'ar musulunci, da ahlus sunna suka kafe akan shari'ar musulunci, sai aka koma sai aka haɗa kwangila da 'yan bid'a. Kace to yanzu a ba su kuɗi su tafi Saudiya su je su yi addu'a. Allah ya zaɓi abin da yake shine alheri, shari'a ko demokuraɗiyya. 'Yan bid'a kwangilar da suka karɓa kenan jama'a. Muku a jihar Kaduna saboda talaucin da 'yan bid'a suke ciki, naira 100,000 aka ɗauka aka ba su, da haka aka sai shari'ar musulunci a wurinsu, har yau ba su sake magana shari'ar ba. Sai suka ce ai wannan gwamnan adili ne, naira 100,000 ya ɗauka ya ba su, suka raba naira dubu dubu, sai suka dawo suka ce ai wannan gwamnan mutumin kirki. Har yau ba wanda ya sake magana shari'a. Duk hayaniyar da zaka ji su ne dama su da an miƙo sadaka za su shiru. Nassoshi da suke kawowa ba dan ai aiki ba ne, su kawai dan dai su biya musu buƙata ne a wasu abubuwa. Sannan na daga cikin siffarsu ita ce raddu hadisil ahad. In aka kawo hadisin ahad sai ce bai yarda da shi ba. Kuma wani abin mamaki, in ka tambayi dan bid'a, misali yanzu Annabi Isa zai dawo ya tabbata a cikin hadisi, Yajuju wa Majuju gaskiya ne, Dajjal gaskiya ne, rana za ta bullo daga yammacin duniya a ƙarshen duniya, Almahadi gaskiya ne. Sai dan bid'a sai ce ai waɗannan duk hadisai ahad. In ka ce mishi me hadisi ahad, sai ce hadisin mutum ɗaya. Ma'ana bai san istilahin ma na malaman hadisi ba. Shi yasa jiya nake cewa dole ne ahli sunna su je su koyi ilimin mustalahul hadisi, wanda shine shimfiɗa ta koyan ilimin jarh wa ta'dil, wanda shi kuma ilimin jarh wa ta'dil kyakkyawan sakamakon shi da ake ci ita ce me gane hadisai ingantattu daga waɗanda ba su inganta ba. To sa'an nan na daga cikin siffar yan bid'a alqadhu fi sahaba, suka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yan shi'a sun kware a wannan fagen. Idan yanzu ɗan shi'a ya zo maka da magana, in kana so ka kafe shi, ka ce mishi to duk maganar da za mu yi, ban san maganar sahabbai, kada mu maganar sahabbai. To shikenan ba magana ke. Don shi ɗan shi'a duk inda yake ya komo, to sahabbai ne kayan kolin shi da zai buga ya samu riba. Ya ce Abubakar ya yi kaza, Umar ya yi kaza, Hafsa ta yi kaza, Aisha ta yi kaza, Muawiya ya yi kaza, Usman ya yi kaza, Abu Sufyan kaza. Shi kun ɗan shi'a yana ganin Abubakar Siddiq ya fi zame mishi matsala fiye da Bush. Ai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. So nawa 'yan shi'a suka ɗauko kwangilar rusa musulmi da gwamnatin musulunci.
Yahudawa aka zo aka yi rugu-rugu aka kashe musulmi ahlus sunna, ya zama daga su sai Yahudawa a ƙasar. Don haka za ka yi mamaki, duk shegantakar da suke yanzu suna cewa wai gwamnatin musulunci ta Iran, ƙarya ne. Je ka gani, akwai Yahudawa a ƙasar, kuma Yahudawa suna da kujeru a cikin House of Assembly da House of Representatives da nasu komai. Wanda bai da kujera ko ta kansila a Iran shine ahlus sunna. Amma akwai Yahudawa da Kiristoci, akwai cocina da wuraren bautar wuta, duk akwai. Ka je ka karanta www.fnoor.com. Wannan duk abin da ya shafi Shi'a yana nan da hoto da sura da sauransu. A nan ne zaka ji 'yan Shi'a suna roƙon Allah ya gafarta wa Abu Lu'lu'a ɗin Majusi wanda ya kashe Sayyidina Umar. Suna roƙon Allah ya tashe su a matsayi ɗaya a ranar alkiyama. A ina jin akwai CD wanda aka yi muku na Hausa, kun ji shi, Jara'imin Rafida, ta'addancin 'yan Shi'a, ko ba ku same shi ba? Samu wannan CD ku gani, za ku ga idda 'yan Shi'a suka kai dangane da waɗannan ɓarnace-ɓarnace. To 'yan Shi'a su daga cikin hanyoyin da suka bi na rusa addinin musulunci da kuma kyamar nasoshi ita ce sahabbai. Don haka rusa sahabbai da suke son su yi, jama'a, ƙarshe za su rusa Alƙur'ani, domin su waye suka ruwaito Alƙur'ani? Wane ne sahabin riwayar Warsh? Shine Abu Huraira. To sun ce maƙaryaci ne. To kenan a fakaice suna ce maka riwayar Warshi ƙarya ce, domin wanda ya ruwaito ta maƙaryaci ne. Wane ne sahabin riwayar Hafsu da kake karantawa? Sayyidina Usman, Ubay ibn Ka'ab. To ba su yadda da waɗannan ba. Dan haka in ka bi addinin 'yan Shi'a a hankali, sai ka ga ƙarshe ana so a rusa musulunci ne, a kawo wani addini sai a dasa da. To daga cikin hibbar da suke yi, jama'a, ita ce idan suka shigo ƙasa, dama sun san cewa ahlus sunna ba za su taɓa jin su ba, ba kuma za su ainihin iya rinjayar ahlus sunna a masallatansu ba, sai su tafi masallatan 'yan al'ada da 'yan ɗariƙu. Shine ko ga abin da suke a Najeriya a yau. Akwai babban shehin garin nan da muka zauna muna magana da shi, yana kuka akan cewa wai mu muna zagin waliyai. Sai nace mishi, amma malam, ya ce kaddara muna zagin waliyai, wadda ƙarya ce, da waliyai da sahabbai waɗanne suka fi? Sai shiru, sai ce sahabbai. Sai na ce, to ka san ana zagin sahabbai a Najeriya? Sai ce bai sani ba, wai bai san ana zagin sahabbai a Najeriya, saboda duk inda ɗan bid'a yake yana rufa wa ɗan bid'a. Wai bai san ana zagin sahabbai ba, amma ya san ana zagin waliyai. Sannan hajru manhajis salaf, ƙauracewa shiriya ko kuma tafarkin salaf, wannan na daga cikin ɗabi'a ko kuma siffar 'yan bid'a wadda suke yi. In ka kawo musu abu kace to ai malaman farko ga yadda tsarin su yake, sai ce shi ba ruwan shi da wani tsarin malaman farko, ba ruwan shi da wasu salaf. Amma nassoshin Alqur'ani da nassoshin sunna sun wajabta bibiya da kwaikwayon salaf. Sannan karanta farkon risala cewa yi wattiba'u salafi, ƙarshen mai risala cewa yi wattiba'u salafi. Karanta littafan ɗan Fodiyo baki ɗaya, sai kaga ɗan Fodiyo yana kira zuwa ga adawa a bi tafarkin salaf. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sa'an nan abu na tara, wanda kusan shine na ƙarshe, shine ittiba'ul mutashabihat, bin abubuwan da ke da shubuha, jama'a. To a nan ina son kowa ya natsu ya gane cewa wannan babin yana nakasa 'yan bid'a da dama, kuma suna ruɗa ahlus sunna a cikin shi. Abubuwan da suke da shubuha, jama'a, su ne abubuwan da suke ɗaukan fuska biyu ko uku. Don haka Al'imamu Ibn Rajab yake cewa fitintunu baki ɗaya fitina nau'i biyu ce: akwai fitnatu shahawati, akwai fitnatu shubuhati. Fitnatu shahawat ita ce son mata, son kuɗi, son mulki, son duniya, son tara jama'a, yakan sa mutum ya bi son zuciya. Sai a ce ya faɗa fitnatu shahawat, sha'awa ta ɗibe shi. Allah ya gafarta Malam Abubakar Mahmudu ya ce lokacin Gawan ya kira shi, ya ce an kawo ƙararka, an ce ka zagi wani, an ce ka zagi wani, ka ce wani bai iya ba, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Abin da muke so don Allah, don a zauna lafiya, ka daina musu duk abin da kake musu, za mu baka duk abin da kake so.
Aka naɗa shi limanci, wani irin limanci ne ya wuce Arafa? To mutumin da yake qadil quda shine shugaban alƙalai baki ɗaya, kuma sai ka ce kana so ya faɗi muƙamin da ainihin wato yake so, za ka ɗauka ka bashi. Jama'a, yanzu akwai hankali a cikin wannan? Wallahi babu hankali a cikin. Kun ga wannan fitna ta shahawat, matasan Ahlus sunna ku yi a hankali, malaman Ahlus sunna ku yi a hankali. Son girma, son kuɗi, son mulki, son mata, son taron jama'a, son a ce kai ne gaba, wannan yana rugurguza Ahlus sunnan mu a yau. Wani da ya fara da'awa jama'a, da an ɗan ɗibi yan kuɗi an bai shi kenan. Wani mata sai su taso mai, wance ta ce tana son ka, wance ma tana son ka, wance ma tana son ka, shikenan kwana biyu sai ka ji da'awar ta watse. Sha'awar mata. Wani son jama'a, wani son zuhur, a ce ai gwamna yana zama yana hira da shi, ai minista ya kira shi Abuja, ai shugaban ƙasa ya ziyarci gidan shi. Abin da ake so shine kawai menene za ka yi Allah ya yarda da kai, ka tsaya ma wannan. To in aka dawo dangane da fitna ta shubuhat, akwai shubohi jama'a. Kun ga nassoshin Alqur'ani jama'a, akwai nassin da zaka karanta sai ga ya baka fuska biyu. In kana ganin irin waɗannan nassoshin na faruwa gare ka, akwai matsala a zuciyarka, saboda ga abin da Allah ya ce: huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Allah shi ya sauko da annabi littafi. Wannan littafin yana ɗauke da ayoyi waɗanda suke a fili suke, ba su da rikici ko kaɗan. Sai Allah ya ce su ne mafi yawancin littafin Alƙur'ani, mafi yawancin ayoyin Ƙur'ani kowa ya karanta su zai iya fahimta. Sai ya ce wa ukharu mutashabihat, wasu ayoyin kuma suna ɗaukan wasu fuskoki daban-daban. Kaga wannan ayar fuskar ta za ta ɗauki kaza, kuma fuska za ta ɗauki kaza. Sai ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zayghun, waɗanda suke da karkata a cikin zuciyarsu, fa yattabi'una ma tashabaha minhu. Kullun sai kaga shubuhohin Alqur'ani suke bi, kullun sai kaga shubuhohin Qur'ani suke bi. Shubha me yasa? Ibtigha alfitna, dan neman rikici, wabtigha ta'awilihi, dan kuma ƙoƙarin murɗe ma'anar da Allah madaukakin sarki yake so ta bayyana. Wannan neman shubuha jama'a, ya kamata ahli sunna su yi taka tsantsan, domin abin da nake fuskanta yanzu, musamman matasa da suke ganin sun iya tada baki, yanzu shubuhar ma ba wai ta ne musu a Qur'ani ko hadisi ba, hatta zantuttukan malamai da suke karanta jama'a suna zame musu shubuha. Sai mutum ya karanta magana, ita maganar da shi ne maganar ga abin da yake nufi, kai sai ka je ka ɗauki wata fuska da kai kake so sai ka bata. A nan ne na ce zan ƙarasa maganar da na yi ta shekaran jiya jama'a, wadda aka yi mini, wadda na ga akwai ƙarashen da lallai in yi ta domin amana ta ilimi. Ita ce, kun yi mini tambaya dangane da littafin Bakar Abdullahi Abu Zaidin akan Almadarisul Ajnabiyya. Na ce muku lallai littafin Bakar ne ya rubuta shi. To amma sai na ga wani bugu a hannunku wanda ba mu san shi ba. Mu dai da muka san Bakar, mun san Bakar yana da ka'ida guda ɗaya. Duk littafin da Bakar ya rubuta a duniya, in dai shi ya rubuta ya amince da shi, to za a gan shi fari ne kal. Wannan ita ce siffar littattafan shi. In ko ka gan shi wani ja ko kore ko algashi, to kuma wannan bugun jabu ne. Domin ni da hannuna na ɗauki littafin Du'a'u Khatmul Qur'ani, wani launi ba fari ba, na nuna wa Bakar, sai ce a'a, bai san da wannan taba'ar ta zo ba. Duk littattafan shi, in ban da majmu'a da aka yi aka haɗa su gaba ɗaya, to duk littattafan shi farare ne kar. Na ɗaya kenan. To ba ma wannan ce matsalar ba, mece ce matsalar? Bakar Abdullahi Abu Zaid da ya rubuta littafin Almadarisul Ajnabiyya, abin da yake nufi shine makarantun da ne bayani. Abti American University ga ta nan da aka zo aka yi a Yola, Beirut American University, Cairo American University, ire-iren waɗannan makarantun yake nufin musulmi su yi a hankali da su. Amma kaga da ita kalmar almadarisul ajnabiyya tana iya ɗaukan shubuha ta ba da wata ma'anar. Sai na ji wasu matasa a nan wai sun ɗauka cewa wannan littafi yana magana akan hani ne game da karatun boko. Sai na ce to alhamdulillah, ni dai na san Bakar da kuma duk wasu malamanmu na Saudi Arabia ne musu sani, sani na hakika, ba sanin shanu ba. Nakan san malami har gida har ɗaka. Bakar Abdullahi Abu Zaidin, wani abun mamaki, duk cikin 'ya'yan shi ma ba wanda ya karanta Islamic studies. Daga waɗanda suka karanta economics, sai business admin, sai accounting, sai medicine, sai pharmacy. Daga ina? Daga King Fahad University of Petroleum and Mineral Resources.
Bakar zai tura ɗan shi zai karanta pharmacy ko medicine ko law, kuma ya zo ya ce maka haramun ne, kafirci ne? Ashe ka koma ka duba me Bakar ke nufi. Na ɗaya kenan. Na biyu jama'a, Muhammad Salih Al-Usaimin cikin 'ya'yan shi akwai waɗanda a yanzu suke karatu a America. Ashe ya kamata in kun karanta nassi jama'a, idan ba ku san malaman nan ba, mu muka san su. Akwai littafin Bulugul Maram wanda Samir yayi. Ina jin kun san Bulugul Maram wanda Samir yayi. Samir ɗin nan malami na ne, ni da shi yake cewa yar shi ta kusa gama sakandare a Riyadh. In ta gama zai turo ta Najeriya wuri na za ta zo ta karanta law a ABU. Ni da shi muka yi wannan maganar. Samir Ibn Amin Az-Zuhairi mai tahqiqi da takhrijin Bulugul Maram. A yanzu haka yar shi nan da watan Rajab, watan gobe, za ta yi final year exam a Riyadh. Sai ce ya za ta samu shiga jami'ar Najeriya? Na ce hanya biyu ce. Ko dai hanya ta ɗaya ita ce ta rubuta JAMB. Rubuta JAMB ɗin nan duk shekara ana kai JAMB ɗin Najeriya Jidda a ofis ɗin ambassador, ta zo nan ta rubuta. In ba haka ba, in ta gama sakandaren ta zo sai mu sa ta ABU ta yi diploma. In ta gama diploma shekara 2 sannan sai ta shiga 200 level direct entry, sai ta fara digiri. Yar shi ce mace, yar shi ta fari, ni da shi muka yi magana. To ashe maganganun da kuke karanta na malaman nan, ku ji tsoron Allah, ba ku san su ba, ba ku san yaya suke ba. Shi yasa akwai matsala guda ɗaya. Idan ka saurari ƙasar ɗin malami, yana da kyau ka tsaya tukuna ka san shi, ka san me yake nufi. Yana da kyau idan ka karanta maganar malami ka san shi, ka san menene magana take nufi, dan kada daga baya ka zo ka ga saɓanin haka sai kuma ka ce baya aiki da abin da ya faɗa. Dan ni kaina an yi min haka a garin nan. Misali, a jama'a, duk wanda bai san ni a ni dan boko ba ne, da farko tukuna yayi kuskure, bai san ni ba. Misali, to shikenan, in ka ji wani ƙasar nawa ina cewa bokon ne, a dangina ne yan boko suka bata mai, ko wani abu ne ya bata rai, kamar yadda Bahaushe ya ce kaza ba ta taka ɗanta dan tana kin shi. To in kai hujja da wannan ƙasar ɗin cewa to ga Albani ma na suka boko, to gobe kuma in ka ji Albani injiniya ne, boko yake karanta, to sai kuma ka ce baya aiki da abin da ya faɗa. Ai dama baka san shi ba ne, kawai ka ji wata magana ne ta saƙon 2 a ƙasar. Saboda haka abin da muke cewa jama'a, maganganu da kuke karantawa na fatoyin malaman Saudi Arabia, malaman Saudi Arabia ba sa musu game da karatun boko ko misala zarra. Ba dan komai ba, su ne suka rinka cewa Fahad akwai buƙatar a rinka tura 'ya'yanmu su je su yo ilimin nan, saboda mun samu kanmu a halin muna son kaza, sai a ce a je Turai a ɗauko. Misali, gyaran masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama za a yi a farkon mulkin Fahad, aka rasa construction engineer wanda ya kware game da wannan aikin, sai kafiri aka ɗauko. Da ya zo ya gama aikin ya tsaya sai ya dubi daidai saitin kabarin Annabi ya ce, o ba dan ilimi na ba da ban isa in zo nan ba, sai dan musulmi ba su da iri na duk duniya. Shine malaman Saudiya suka ce a rinka ɗiban ƴaƴanmu ana turawa can. Da ya zan an tura an tura din, shine sai aka ce a zo a kafa wannan jami'a, aka zo aka kafa wannan jami'a. Yau akwai 'yan Najeriya da dama waɗanda suke karantarwa a wannan jami'a. Malaman Saudi Arabia su suke ba da waɗannan shawarwarin. Ashe in kun karanta wasu maganganu nasu waɗanda kuke ganin suna ishara zuwa ga saɓanin abu ko daidai da abin da ku kuke tunani, sai ku tunani da gaske haka malaman nan suke nufi ko ba haka suke nufi ba. Ku ji tsoron Allah, ba wai kawai da ka buɗe fatawa ka karanta fatawa. Jama'a, mu a Zariya in ka karanto fatawa ma dariya za a yi maka, cewa za a yi ina nafsu. Yaushe za ka ta kafirta mutane da fatawa? Ya za ka kafirta mutane da fatawa? Fatawar mutanen Maiduguri ba lallai ta dace da mutanen Zaria ba, saboda yanayin yadda ake zafi a Maiduguri ko yadda ake ruwa ko yadda ake kaza ba ɗaya ba ne da yadda ake a wani gari. In wannan larurar ruwa ta sa aka yi wata fatawa a nan, mai yawa wannan fatawa ba za ta zama applicable a Zaria ba. To in ka ɗau yanzu misali a Lagos ana zaune sai ka ji ruwa na zuba, to irin yadda zaka ba su fatawa game da haɗa sallah a nan Maiduguri in ba a haka, ya zaka ba da irin wannan fatawar? Don ka je ka ɗauko fatawar game da ruwan sama ta Lagos ka kawo ta nan, sai ka ce duk wanda bai aiki da ita ba ya zama kafiri. Saboda haka abin da nake ba ku shawara, matasanmu, a daina ruɗar ku. Maganganu suna iya ɗaukan fuskoki da dama. Mu da muke bincike a cikin harkokin karatu jama'a, in muka binciko magana, in muka ji magana ta yi nauyi, to sai abu na farko sai mu taka mata burki, kuma sai mu ja bakin mu mu shiru. Ba kuma za mu consulting irin mu ba ne, sai mu consulting manyan malamai.
Ko kuma shi malamin da ya rubuta littafin, ko ɗaliban shi, ko wani malamin mu da muka san ya kware a wannan fagen, sai mu ce ala gafarta malam, ga wata matsala, yaya abin yake? Jama'a mun gane wannan da kyau? Gwargwadon yadda suka yi mana bayanin nan sai mu ce alhamdulillah. Ba ma menene yake faruwa yanzu? Akasin haka ne yake faruwa. Mafi yawancin ɗaliban ilimi yanzu kowa naɗa kanshi malami. In ya karanta ya karanta ya karanta shi kenan. Kamar da yadda na ce yanzu dan Allah duk wanda yake da Bulugul Marami takrijin Samir ya je ya karanta babin jihadi ya ga irin yadda Samir yake maganganu akan kafirai da kin kafirai. To sannan komo kuma ka ji cewa Samir zai turo yashi ABU za ta karanta civil law. Yar shi ta cikin shi, babbar yar shi zai turo ta za ta karanta civil law. To kuma in ka je kana hujja da maganar shi ya ce ka ai karatun boko, sai a ce a'a ba ka fahimci maganar shi ba ne ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, yanzu haka Samir ko kunna kwamfuta bai iya ba. Sai na ce mishi me yasa, sai ya ce ya ga abin zai mai yawa ne, shine sai ya ɗauki nauyin wani ɗalibin shi sai ya tura shi je yau digiri akan kwamfuta. Yanzu akwai ɗalibin shi Hisham, duk abin da ta kama Samir zai turo min ko zai tura mishi, sai in tura, sai mu ta correspondence, sai mu ta yi tsakani, sai dai ya faɗa wa Samir ko Samir ya faɗa mishi abin nan. Misali ya tura ɗalibin shi ya je ya yi digiri na kwamfuta, sai kai ka zo ka karanta wata magana ta shi cewa ya ce kar a je a yi karatu, shi kuma ya tura ɗalibin shi. Saboda haka abin da nake cewa jama'a, na yi muku wannan magana tun farko, kar ku ɗauki wannan matsala matsala ce ta wasa, kuma kar ku ɗauke ta wai matsala ce ta zama abokan faɗa, don haka murna muke wane ya ɓata. Yi fatan Allah ya shiryar da wanda ya ɓata, mu kuma Allah ya tsare. Ba dan komai ba, domin su kansu suna cikin haira, sai ka yi fatawa ka yi maganganu, bayan wata 3 sai kuma ka ga kanka ya murɗe. Aka zazzake wannan abun 79, 80 da makamantansu, ya yi karatun boko kaza kaza, sai da ya zo kuma yanzu 'ya'yan shi sun girma sai ya ruɗe. Yanzu zai ba su ba za su yi karatun bokon ba, sai tura Muhammad ya tafi ina, sai tura shi Ingila karatun boko. Dan Zakzaky na farko Muhammad yanzu digirin shi a Ingila yake yi. Kamar ba a gane ba, na biyun ya taso shi ma an tara kuɗi za a tura ɗan malam karatu, sai aka ji malam ya tura shi Ingila. To sai kuma ɗalibai suka ce to malam mu lokacin muna sakandare muna samari ka sa mu mun bar makaranta, yanzu yaya kenan? Sai ce a ai a lokacin na ce ne ni haram ne ni a kaina, ni a kaina. Sai suka ce a malam ba haka faɗi ba. A daidai wannan lokacin sai fitina ta taso a 1995. A lokacin ya samu fitina da ya kira ta fitina tawayiya, fitina su Ahmad Shu'aibu. Ya je Kano lokacin masallacin BUK, suka ce wallahi sai sun zane shi. A gabana suka tattali tsumungiya suka tara, suka ce sai sun yi mishi bulala, saboda wani yana kwamfiri an sa ya bari, wani yana kwam kaza, yanzu kuma ƴaƴanka ka tura su America can wurin Yahudu, mu kuma nan za mu yi a hannun musulmi ma ka ce ba kyau. To haka suke yin waɗannan abubuwan. Matasan Maiduguri bi saraha da Borno State, kar ku sake a yaudare ku, domin wannan da'awar babu idda za ta tafi, tana nan warwatsewa take. Bayan wata 3 wani zai balle ya ce ba daidai ba ce. Da haka abin da muke so jama'a, mu samu ƙwararrun injiniyoyi cikin ku domin Annabi Dauda ya samu magada. Ƙwarai da gaske. Nassin Alƙur'ani ya nuna Annabi Dauda metallic engineer ne. Yanzu ni na je na karanta engineering akan harkar kwamfuta da sadarwa. Yanzu masallaci muke ginawa a markazin salafiya, wanda in muka gina masallacin ta zo za sauƙi. Ku kanku in kuna son ku ga karatun, ku ji shi, ku recording, ku dubbing live, za mu zo nan na'ura kawai za mu kafa muku a saman masallacin nan, ku zo ku haska. Wannan kuma karatun zuwa muka yi muka yoshi ba dan wai mu dawo mu karɓi albashi ko wani abu, dan mu zo mu hidima ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littattafanmu na musulunci yanzu gaba ɗaya mun gama ɗora su akan kwamfuta. Wannan karatun da muka je ne muka yi. Ba zai yiwu mun zauna muna karanta arabiyar kawai ba, kawai mun zauna muna karanta arabiyar bi mujarradin karanta arabiyar jama'a mu zama injiniyoyi. Akwai alaramman da yake karantar da electrical electronics engineering ko computer engineer, akwai malamin fiqhun da ke karantawa. Ashe kenan idan da a ce kun tsara mana makarantar da za mu zauna a cikin ta mu koyi Qur'ani da hadisi da engineering da pharmacy da law, shikenan. Amma tun da babu fa, ya zama mana buƙatuwa mu tafi can mu je mu karanta. Saboda Saboda haka matasa, wannan ana so a yi mana cikin da babu uba ne, cikin shege. Misali yanzu jama'a, yaro ɗan form 3 ko ɗan JSS 3 ko ɗan SS3 ya bari, ya koma ya je na yankan kumba, yana sai da turare. Bayan ainihin shekara 10 jama'a, sai muka zo muna buƙatar medical doctor, sai kuma mu zo mu ce larura ce Okonkwo ya zama medical doctor. Bari in gaya muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu yanzu a ƙarƙashin da'awar mu a Zaria, ‘yan mata kawai ba maza ba, muna da medical doctor, tsakanin doctor da consultant da pharmacy sun kai 40. Mu yanzu babu wata larura da namiji zai taɓa matarsa. Me yasa? Saboda mun sa su sun je sun yi karatu. Mun fita daga wannan larurar yau. Amma jama'a, sai a zo a ce a haka kuma sai larura ta yi larura, kuma sai a zo a ce larura ce, uzuri ne a je mace ta taɓa, namiji ya taɓa matan liman. Mutanen Maiduguri, wannan da'awa ce wadda ɓirɓishin da'awa ce ta Zakzakiyya, in ku ba ku santa ba. Zakzaky ya fara kawo wannan bala'in, kuma har yanzu yaran shi ne suke yin ta. Burbushin da'awa ce Zakzakiyya. Saboda haka Ahlus sunna, ku tura ƴaƴanku su je su yo karatu, ku yi tarbiyyar su akan addini, ku sa musu tsoron Allah, su dawo. Muna da buƙatar waɗannan abubuwa. Yanzu kwanaki an yi, ina jin dan haka ba ga 'yan Borno ba. An yi jarabawa kwanaki ta aviation, jarabawa ta aviation a Zaria, wadda yara za su zama direbobin jirgin sama. Ba mu ga ɗan Borno State ko ɗan Yobe ko ƙwaya ɗaya ba. Ɗalibi na ne ya accessing jarabawar, takardar tana nan, ya kawo mu. Ya ce, "To malam, da suwaye da suwaye za a taimakawa? Ga sunan, mu ne akan gurin." To in ba ku je kun yi ba, suwaye za su tuka mu nan gaban za mu yi labbaika Allahumma labbaika, za mu tafi haji? Sai a ce Okonko ko Juliana ita za ta tuka su Albani su tafi su haji? Ai akwai kaskanci jama'a, akwai wulakanci a cikin wannan. Saboda haka abin da muke fata, shekara mai zuwa za a ɗauki soja, za a ɗauki custom, za a ɗauki 'yan sanda, za a ɗauki school of kaza. Wallahi ku shigo jama'a, wannan mu ita ce tarbiyyar da Abubakar Gumi mana. Saboda haka mu yanzu a Zaria, ku ji, tabbas duk abin da ya shafi harkar kwamfuta a Zaria da jihar Kaduna, da harkar likitanci, da harkar pharmacy, da harkar law, na rantse da Allah nan da shekara 100 mai zuwa ba mu buƙata arne, kai ko ɗan bid'a ba ma buƙata mu. Ahlus sunna 100% sun iya waɗannan abubuwa. Ahlus sunna 100% yanzu sun iya waɗannan abubuwan jama'a. Dan haka matasa, kar a yi ba ku. In aka ce za a yi WAEC ko JAMB, ku je ku karta. Duk wanda ya ce muku haramun ne, ku ce mu ba malamai ba ne, tafi ka gaya malamai. Eh, in sun gamsar da mu to shikenan, amma kai ba malami ba, mu ba malami ba, yaro ba ya ɗaukar yaro. Sannan jama'a, Bahaushe ya faɗi wata magana, ya ce idan ba ka yi sharar masallaci ba, za ka yi ta kasuwa. Idan baka je ka karanta physics ko chemistry ko biology ko Islamic studies ko makamantan haka ba, ka tafi kuma kana noma ko kiwo ga katon banza. Of course. Saboda haka matasan Borno, ka a cuce ku. Gaskiya, kun san cewa yanzu chief engineer na Motorola ɗan Borno State ne a America? Ina jin ba ku sani ba, chief engineer na Motorola chip, wato kwakwalwar Motorola, handset na Motorola, dan nan ina ne wajen duwatsun can haka, ba Gwoza ba, can gaba, ina ne? Askira Uba. Dan Askira Uba ne. Dan Askira Uba ne. Shi ne chief engineer na Motorola Company a America. Akwai lokacin da aka ce mishi, ya ce zai zo ya ga mahaifiyar shi, mahaifiyar shi tana nan da rai a nan gari. Ka ce a'a, kar ya zo ya je ya siyar da fasaha shi. Aka ce za a ɗauki uwar a kai mishi ita America, ita kuma mama ta ce ina, ba za ta je America ba. Ta ce a bata a tsakanin duwatsun nan. Amma a ina ya karatu? Da primary school ɗin shi da secondary school ɗin shi a nan Borno yayi. Amma da ya tafi furthering ilimin shi, gashi can yau turawan ne ya iya, yau shi ne gaba. Kawai abin da za mu ce, manyanmu, muna kira zuwa gare ku. Wannan albarkar da Allah ya yi mana, ku ji tsoron Allah, ku taimaka mana ita mu ci Yi amfani da wannan as a medium, wato a matsayin kafar isar da bayani zuwa ga mai girma gwamnan jihar Borno da manufofin shi na kawo ci gaba da development a cikin ƙasar Borno. 'Yan ƙasar Borno mutane ne masu son karatu da ilimi. Ɓangaren abin da ya shafi dirasa Islamiyya da Arabiya a Borno babu matsala ko misƙala zarratin, domin na yi wani bincike shine waɗannan makarantu da su Alhaji Indimi da aka gina da su Imam Malik, waɗannan makarantun sun isa su serving as an Islamic university. Na biyu, a Borno hadda Ƙur'ani wannan har da ta sayarwa, hadda har ta sayarwa akwai. Budurwa na tallan gyaɗa tana da hadda a kanta a Borno kenan. Don haka Ƙur'ani ba matsala ba ne, ilimin hadisi ba matsala ba ne. A nan Borno akwai graduate na hadisi fiye da shekara 30 har zuwa yau. Akwai masu riƙe da digiri, akwai masu masters, akwai masu PhD a shari'a da larabci, duk fannin da ake so akwai a Borno. Don haka abin da muke fata, mai girma gwamna, bari mu ɗana mu ce sas ko, ya yi amfani da wannan matsayin da Allah ya kai shi cikin shekaru 3 da suka rage mishi, a gina samarin Borno, a samu malamai na haƙiƙa waɗanda za su karantar da su, kuma akwai su a nan ƙasar Borno, ba sai an je waje ba. Kuɗi da jihar Borno take da su, a yi amfani da su waɗannan matasan su haɓaka kimiyya da fasaha, abin da ya shafi harkar likitanci da harkar engineering da harkar pharmacy da harkar medicine da waɗannan abubuwan da suka zama matsaloli ne waɗanda lallai lallai ake buƙatar su. Domin bai kamata a ce a nan Borno jama'a, a ce Dr. Okonkwo shi ne zai duba matar Chief Imam ba, bai kamata ba. Mu a Zaria ba wannan jama'a. Allura wannan a Zaria, allura in ka je arne ya maka, mu a Zaria za mu ce baka da izini. Allura kai, anguwar zoma waɗannan da ake training ɗinsu waɗanda za su tarbi haihuwa jama'a, yanzu muna da fiye da guda 500 matan ahlus sunna. Wadda in matarka tana naƙuda za a je a kira malama wance ta iya Ƙur'ani, ta iya hadisi, in naƙuda ta turke mata za ta tofa mata ayoyi ta bata ta ce sha wannan, karanta addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ta mata aiki na nasu. Zama muka yi training ɗinsu jama'a. Sadda muke training ɗin nasu, mu ma ba mu iya ba, za mu nemo waye ya iya zo kai. To daga ran da aka yi shi kenan wannan ilimin ya zo hannunmu, ba mu sake kuma yarda wani wanda ba mu bai shi. To amma ba mu iya ba kuma mun ce ba za mu je a koya mana ba. Sai mu koma wannan yana sai da turare, wannan yana sai da magogi, wannan yana sai da jakan magi, wannan yana. Allah ya saka da alheri, waɗannan abubuwan ana buƙatar su, amma ana buƙatar mu samu waɗancan abubuwan kuma. Allah ya taimaka. Dan haka shubuhohi da ake kafa hujja da su da fatoyi jama'a a daina ruɗa ku. Matasa kuma dukkan matashin da ya san cewa ya bar karatu, dan na haɗu da wani ayola yana sai da turare, sai ce shi da yana karanta biology education, amma malamin sa ya yi musu fatawa, yanzu ya bari yana sai da turare. Na ce me yasa ka bar biology? Ya ce kafirci ne. Na san zafin kai ne kawai, sai na ce sai da turaren ma ai kafirci ne. Ba fatawa ba ce, sai da turaren ma kafirci ne, ni ma ina da aya. Tunda dai haka ne, ayar za a bankara ta kawai a bankaro ta. Karanta biology, sai na ce to yanzu nan ni ina shirin zan gina makaranta wadda za mu yi tarbiyyar 'ya'yan musulmi, waɗanda kuma malaman dole ne su zama musulmi. Yanzu kai in ka je kai wa NCE biology education da kai zan ɗauka, to amma tun da ka ƙi yanzu dole je in ɗauki Juliana ke. So da haka maganar a karanta mana wasu fatoyi ko wasu shubohi jama'a, gaskiya saboda Allah an wuce nan. Abin da ake buƙata shine dole sai an rinka duba maqasidu shari'a ko maqasidu tashri', da shari'a ta ce kaza me take nufi, da malam wane ya rubuta kaza me yake nufi jama'a. Sannan ku dubi malami irin Malam Abubakar Mahmudu Gumi jama'a. Malami irin Malam Abubakar Mahmudu Gumi alƙali ne, har ya zama shi ne shugaban alƙalai da ake kira alƙalin alƙalai. Babban ɗan shi alƙali ne, ‘ya'yan shi daga likita sai accountant. ‘Yar Malam Abubakar Gumi ita ce ta yi chief accountant general na gwamnatin Bafarawa shekara 8 da ta wuce. Ran da za ta sauka sai aka zo aka yi tarihinta, aka ce tun da ta hau ba ta taɓa yin son zuciya ko zalunci ko na kokobo ba. Sai shi ɗan jaridan ya comment ya ce ai ba mamaki. Her father was a great Islamic scholar. Ce ubanta babban malami ne na musulunci, sai kawo tarihin Malam Abubakar Gumi, jaridar ThisDay ita ta ruwaito wannan. Shin abin da muke cewa jama'a, tsakaninku da Allah, duk su Abubakar Gumi karatun su bai kai ga waɗannan abubuwan ba? Su Abubakar Gumi da su ake zama ana yin waɗannan fatoyin, fatawa lajinar da'ima, fatawa kaza, fatawa kaza, duk da su ake zama ake yi. Kuma su dawo su saka 'ya'yansu a makaranta. Ashe abin da kuke karantawa ba haka suke nufi ba ke. Allah ya kiyaye. To sannan na daga cikin siffar 'yan bid'a jama'a ittiba'ul hawa, bin son zuciya. Gaskiya ta bayyana sai mutum ya kafe akan son zuciya. Sannan na daga cikin siffar su tatabbu'ul gharaib, bin sabon abu wanda za a ce shi ma ya kawo sabon abu, wanda sabon abun zai mai da shi malami. Sannan sai aljidalu bil batil, ya ɗauki ƙarya ya ta ɗauki ba daɗi da ita, sai ya gajiyar da mutane sai ce to na gane na yi kuskure. Eh, siffar yan bid'a ce aljidalu bil batil. Sa'an nan na daga cikin ainihin matsalar yan bid'a da son zuciya shine jahaluhum bil lughal arabiyya. Ba sa tsayawa su goge game da harshen larabci, su samu tamakkuni su iya larabci yadda ya kamata a iya larabci. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne abubuwan da muka so mu tattauna a kai dangane da wasu siffofi na 'yan bid'a. Sai magana da muka faɗi ta ƙarshe, muka ce 'yan bid'a sun ƙirƙiro wasu sababbin hanyoyi na kafa hujja. Hanyoyin daga cikinsu akwai taqlidul a'immati wa shuyukh, taƙalidanci ga limamai da shehunnai. Ana cewa Allah ya ce yana liman wane ya ce, Allah ya ce yana cewa shehi wane ya ce. Waɗanda suka fi kowa ɓata a cikin wannan fagen su ne 'yan shi'a da sufaye. 'Yan shi'a kan cewa suke limamansu guda 12 sun fi annabawa da manzanni da mala'iku daraja a wurin Allah. Khomeini ya faɗi wannan magana a cikin littafin shi al-hukumatul islamiyya shafi na 52. Sannan sai 'yan sufiya, sufaye su ko wannan dama magana ma a ce Allah ya ce annabi ya ce bata taso ba, kawai abin da ya dame su shine menene shehi ya ce. Har wai su ce wai annabi ya ce wai man la shekha lahu fa shaytanu shekhu, wai wanda bai da shehi wai shaytan ne shehin shi. Sannan na daga cikin hanyoyin da suke batar da mutane al-kashf wal ilham, kashafi. Kuna zaune da shehin ɗariƙa sai ku ga ne muku haka, ne muku wai ku matsa ku ja baya, kace lafiya, wai sai ce Ka'aba ce ta zo za ta kewaya shi, za ta yi dawafi. Wai na cewa ku matsa, ka ji Ka'aba ta hauro kogin Maliya ta taho ta bar ko ina wai ta zo za ta kewaya shi. Yana limanci sai kaga yayi tsalle ya ja baya. In aka idar da sallah shehi lafiya sai ce wai manzon Allah ne zai karɓi limancin. Sai ce wai ane mai kashafi ne, ana buɗe mai idon da ku ba kwa gani. Sannan sai ne sai ilham, hujja daga an yi magana sai ce ai ilhama aka yi mishi. To mu ba ilhama muke buƙata ba, mu wahayin da aka yi wa Rasulullahi ya ishe mu. Wannan matsala ta kashafi jama'a da ilhama suna ruɗan mutane, suna ɓatar da mutane da ita. Wallahi jama'a sai da aka samu wata makalalliyar budurwa a Zariya shekarar ta 27 ba ta aure ba, kawai tana tafiya wai ana ce mata sayyida, ta tara zandar ma zanzar ƴan mata, ana cikin tafiya kawai sai aga ta kau da kai haka ta yi wai tana magana da manzon Allah ne. Kuma sai kaga duk an kauce an yi shiru, ana magana da ma'aiki ne. A mutane kamar asma ta kama ku. Allah ya kiyaye. Wannan duk hanyoyi ne da suka bullo da su jama'a don su batar da mutane. Da wannan za mu saurara jama'a, muke fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin abubuwan da muka faɗi. Ina fatar duk wanda ya halarci wurin wa'azin nan jama'a, ɗayan abu biyu, ko dai mu yi sallah a yanzu kamar yadda muka tsara a jiya. Idan muka yi sallah wanda yake da uzuri na lallai dole ya tashi ya tafi, wanda ku bai da uzuri to ya tsaya, za mu ainihin amsa tambayoyi. Sa'annan akwai wasu bayanai da wasu saƙonni da nake da su musamman ga ainihin jihar Borno da kuma ƙasar Maiduguri insha Allah ta'ala. Dan haka ina ganin tunda lokaci ya kamar yadda muka tsara, awa 1.5 yanzu da fara wa'azin mu, sai a saurara ana. In aka saurara insha Allah ta'ala muka yi sallah, aka idar da sallah sai mu zauna zaman amsa fatoyi, sa'annan sai mu yi waɗannan bayanan. Da wannan nake cewa Allah ya mana sakamako da ni da ku na alkhairi baki ɗaya. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da malaman malamanmu. Amma dan kada ainihin rufe ban cika alkawari ba kamar yadda na faɗi jiya, ga littafin da ne muku alkawari na ce littafin da ya fi kowanne ruwaitowa da ba da labarin tarihin Alkur'ani na.
Ibn Abi Dawud mai suna Kitabul Masa'ib. Wannan littafin ina fatar ɗaliban ilimi su same shi, su karanta shi. Akwai ɗimbin ilimin da za ka rasa shi a cikin mafi yawancin littattafai da suka yi magana akan tarihin Qur'ani, to akwai a wannan littafin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Juma'a ne da ya daidai da daren 17 ga watan Jumada Sani ya hijira na da shekara 1429, daidai da 19 ga watan Jun shekara ta 2008. Mai magana Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam da aka fi sani Albani Zaria. Gashi a masallacin Indimi muke gabatar da wa'azozi, wanda wannan sashi ne na amsa tambayoyi waɗanda muka fara su a jiya insha Allah ta'ala, kuma za mu ƙarasa su a yau. Mai tambayar farko cewa yake yanzu dai sun ji cikakken sunana, sai dai suna son su samu adireshi na ko kuma email address. Ma'assalam. Adireshi dai shine adireshin makarantar Darul Hadisi Salafiya, number 2/4 Sama'ila Ahmad Road, Gaskiya Layout, Tudun Wada Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Number 2/4 Sama'ila Ahmad Road, Gaskiya Layout, Tudun Wada, wato Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, insha Allah. Dangane da email address kuma, babu wani email address da na aje wanda nake harka da shi ta da'awa, ba don komai ba don ba zan iya tsayawa ina karanta email da kuma ba da amsoshinsu ba. Ba don komai ba saboda ayyukan namu muna ɗan yin gwargwadon wanda za mu iya ne kawai. Allah ya taimaka. Wannan ya ce akwai hadisi akan maulidi ko babu? Babu. Babu hadisi akan maulidi. Wannan ya ce idan sha'awa ta kama shi ta mace sai kuma ya ji tsoron Allah ya kama shi ba zai iya zina ba, sai je ta wasa da azzakarin shi har ya biya buƙata. Wannan shi ake kira istimna'i ko masturbation. Bai halatta ba.